Tfaddal, tfaddal, tfaddal.
هو الحر إن كان الحري حواريا له بتهريه إلى أن تنبل.
Huwa al-hurru, shi dai makarancin Qur'ani ai ɗa ne ai. Al-hurr.
Free.
An gane ƙwarai da gaske. Suka ce ba wai 'yanci gabarin bauta ba kawai. Wato yana da 'yanci gabarin kwaɗayin abin duniya. Duk yanda kake jin cewa kai you are free. Maza kake kwaɗayin kayan wani, to ai baka da 'yanci ai. Kwaɗayi zai sa igiya ya maka sasari kenan. Okay? Ɗaya kenan. Idan ya zamanto son zuciya ya mamaye zuciyarka, misali mutum baya rayuwa in ba sha'awa da sabon Allah, yani laysa hurr. Araftum? Saboda haka huwa al-hurru in kana al-hariyya hawariyan. In ya kasance macancancin abotan Qur'ani ne, domin al-hawariyu, qala al-hawariyun, ma'ana ma abocin Qur'ani ne shi. An gane ko? Lahu bi taharrihi, ya zamanto yana kirdadan Qur'ani, ma'ana dai ba zai zama ɗa ba sai yana da waɗannan sifofin. Yana taharrin Qur'ani, yana nan ila an tanabbala, ila an yamuta. Domin at-tanabbul inqita'ul umr. Araftum? Je ka gaba. Sauran minti nawa malam?
Muna da 30 minutes.
To, bismillah.
Yanzu in muka yi awa ɗaya daidai.
Jamil, tafaddal.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
Ya Sheikh, za ka rera mana, insha Allah, muna roka.
Sai ka biya.
Aka gama sai malam ya rera mana baitocin da
Sai ka biya. An gane ko? Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in. Malam ya ce lallai tabbas littafin Allah awthaqu. Kaga awthaqu mawzun ne, ina wazanin shi? Af'alu. Littafin Allah shine mafi cancantar a amince mai wajen samar da waraka. Shafi. Walala? To menene zai warakar da kai sama da Qur'ani? Na'am?
Shafi ne wannan fa ba shafi.
Shafin na ce ai. Ok, mafi cancantar wato ba da ceto, tsamar da kai daga musiba. Ai duk warakan ne ai. An gane ko? Babu abin da za ka fi amince mai a matsayin abin da za ka samu ceto ka tsira sama da Qur'ani. Lakin liman amana bihi. Shi za muka ce haƙƙin Qur'ani 16 na farko al'imanu bihi. Saboda duk abin da za ka faɗa babu imani kaga madalla. Wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila, kuma shine mafi yalwatuwar, wato yalwatarwa. Wasu na son su ce wa aghna ghana'an, suna ganin kamar wato aghna fi'ili ne muta'addi thulathi, fa'ilinsa shine maf'ul shine ghana. La, ba haka yake ba. Wa aghna ghana'in mudafun ne, mudafun ilai, kuma shine athara. Duk wani abun da kake jin akwai wadata game da shi, to Qur'ani shine mafi yalwatuwa wajen samar da wadata. An gane ko? Ghana'in. Kuma ka duba ghana'in sai ba da shi cikin nakira. Ƙa'ida na cewa wan nakiratu fi siyaqil ithbat tufidu at-ta'mim. Aina mafi yalwatuwa wajen samar da wadatarwa, wahiban mai ba da kyauta, mutafaddila mai bayarwa babu gori, tafaddulan wa takarruma. Ci gaba.
خير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
Wa khairu jalisin, Qur'ani shine mafi alkhairin abokin zama. Yana la yumallu hadithu, ba a ƙwansarwa. Kun san ƙwansara? Gundura. Ba a gundura da Qur'ani inda da imani. Eh wallah. Because kana karanta shi kana ƙara jin daɗi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Shi Qur'ani shine mafi alkhairin abokin zama wanda la yumallu hadithu, ba a ƙosawa da zancen shi. Kun san malal ko? Shine ƙosawa. Malam ya ce in kana son ka zama ɗalibin ilimi sai ka kore lamun guda shida.
La takun kasulan wala malulan. Shaffa malal. Kasulan, malulan, jahulan, ajulan, khadhula. Lamun nawa?
Biyar ka faɗa yanzu.
Kar ka zama kasulan, yawan kasala, ba san da kasala. Kar ka zama kuma ajulan, dan oya-oya. Yau shi za ƙara karatun ne? Ya akhi karim, ba ka zo karatu ba ne? La tastajil, wa kana al-insanu ajula. La takun ajulan. Kuma kar ka zamanto malulan. Kai, ni abin ya ishe ni, kullun hadisi, kullun shatibiya, ni abin ya shi me kake buƙata? Ka je neman kuɗi kana malal ne? أنت لست من هناك، كيف تتملل لا تكن كسولا ولا عجولا ولا ملولا ولا جهولا. Karka zama wawa mai wauta. Kana ɗalibin ilimi kana ta rigima da kowa, maganar bakinka ka nuna cewa kai kidahumi ne kai. Ya kamata ilimi sai ta kai. Jahulan. Kuma karka zamanto khazulan, mai bakinka za cika goge. Kamar yadda Abu Bassam ya yi ma al'imam Talut ibn Abdul Jabbar al-Ma'afiri a Andalus. Kun san kissar? Da lokacin ba ku kissan koko dai? Jamil. Li'anna shi'a bi shay'i yuzkar. Wato kun san lokacin da Abdurrahman ibn Muawiya da suka kira Sakarul Arab ya gudu ya bar Damascus, ya tafi Iberian Peninsula, ya bi ta ainihin Maghrib, ya shiga Masar, Libya, gashi nan sai da ya shiga ainihin Faransa. Ya je ya kafa daular Banu Umayya ta biyu. Kun san abin da Banu Abbas suka yi musu? Suka karkashe su a shekara ta 153, no, 132. Safa ita rasa ɗaki guda wala da ya halaka su duk, ya kashe su. To shi Abdurrahman Dakhil da shi da ɗan uwan shi ya faɗa kogi, malam yana ta iyo, da kyar ya tsira. To shi ne da ya tafi Andalus, in taƙaita muku labarin, ya assasa adalci, ya dai mahada daular Banu Umayya ta biyu. Banu Abbas suka kasa kome da su. Har ƙabilun da ke wannan yankin sai suka zo musu da yarinya kyakkyawa. Ya kalle ta ya ce, "Na'am, innal aina la tatatallau ila amthalik, lakinnani ji'tu li muhimmatin, in shagaltu biki zalamtu muhimmati, in shagala da muhimmati zalamtuki." Sai ce, "Idhabu biha anni la hajata li fik." Sai suka ce, "A wannan fa mugu ne fa." Wato muguntar yaƙi ibiyan da suke so. Sai suka zo mishi da giya. Sai ce, "Innani ahtaju ila ma yazidu fi aqli la ila ma yanqusu min aqli." Al-khamr. Abdurrahman ad-Dakhil kenan. To malam haka yi jagoranci, malam ya maha tafiya ta yi kyau. Kash ash wash. Sai aka samu jikan shi Al-Hakam ibn Abdurrahman ibn Muawiya, jikokin Banu Umayya ne. Malam da ya zo, malam sai ya canza. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat. Har az-Zahabi cikin sirki cewa kana yashrabu al-khamr, a'udhu billah. A taƙaice zaman 30 ana kiransa al-Hakam. To shine malamai suka yi mai tawaye a lokacin. Daga cikinsu hadda shi wannan malami Dalutu Ibnu Al-Jabbar al-Ma'afiri.
Na tuna kisa.
Madalla, ya kama su malai ya karkashe da yawa cikin malamai. Shi kuma Talut daga cikin almajiran Imam Malik ne. Ya daga cikin mafiya shaharan wanda suka ruwaito Muwatta a wannan yankin. Shi da misali Yahya Laifi al-Masmudi. Ok. Wannan malami Talutu sai ya ɓuya gun wani Bayahudi. Bayahudin ana kiran shi Abu Ilyas. Ya ɓuya. Shi dan Allah karfa min asiri. Alhakam zai kashe ni. Kuma yasa ana neman shi domin shi ne shugaban malami a lokacin.
Shi Talut.
Shi Talut lai al-Ma'afiri. Saboda ke yani Har shekara sai ce da shi, gaskiya ya Aba Ilyas, an sa akhruj, zan fita zan tafi gun ainihin Alhakam. Sai ce a'a, dan Allah kar ka tafi. Ka gani ba addinin ku nake ba, dan bai hude ne. Lakinani akhafu alayka min alhakam min batshihi wa dhulmi ghatrasati. Sai ce la wallahi zan tafi. Liyakun ma yakun. Ya ce to, sai ce wallahi na zama ne na kudda. Ya ce wallahi ya Sheikh Talut, inda za ka zauna har rayuwanka ta ƙare, wallahi ma malaltu min shifal malal. Sai ce ai albarkacinka ne albarka ke zuwa gidana. Yana ba kafiri. Ya ce wallahi zan tafi. To shi tun da kana ce. Sai ce da shi, shine mahallin shahidina. Ina da almajiri a fadan Alhakam, sunan shi Abu Bassam. Allamtuhu alquran wal fiqh wal arabiyya. Ina sare in na tafi zai kai ni gun Alhakam ya ƙyale. Sai to shikenan gafata, cikin dare fita. Kuma ikon Allah aka yi kacibis yana zuwa sai ga Abu Bassam. Almajirinsa. Sai ce da shi ya rajul, na yana kunt. Yanda ka jina ya rajul. Malaminka? Sai ce wallahi kaji kaji na zo ne dama yanda muke ni ka san malaminka ne, da Allah kai ni gun Alhakami ƙyale. Ya ce laka hadha. Zan maka laka hadha ya rajul. Yana shiga gun ainihin Alhakam sai ce ya maulai. Ya ce na'am ya wazir. Mallazi ja'a bika fi hadhihi al-laila. Sai ce me zaka ce game da kiwataccen rago mai maiƙo, kana farautan shi ya guje maka, sai ga shi a ƙofar gidanka. Sai ce ai sai yanka ce na zo maka da rasul munafiqin. Allah ka yi faɗa. Wa kake nufi? A ce Talut al-Ma'afiri adkhiluhu alai. Malam yana jirawa cire shi abin arziki, sai ga malam an cikume shi, daura shi, sai gaban Alhakam. Ya kalle shi malam ya ce ya Talut, yadda ka jin ya Talut, alhamdulillah alladhi amkanani mink ba'd al-firar. Ya gashi Allah ya kawo min kai. Ni za ka yi ma komin tawaye? Sai mishi gore ce matarka da ta mutu ba na raka gawan ta kabari ba? Ka ji sakare kuma raka gawa kabari abin alfahari ne? To sai shi Talut ya ce wallahi ba abin da zan yi illan gaya ma gaskiya. Kai sarkin musulmi ne a kanmu, na yarda da jagorancinka. Amma lokacin da ka sauka daga hanyar Allah sai na ji tsoron ka fita daga zuciyata, ba na shayinka, shi yasa ne maka tawaye. Shi Abu Bassam, kar ku manta fa ɗalibin shi. To shi la takun khadhu, ya masa khidlan kenan. Shine ma'anar magana. To sai shi Alhakam ya ce wallahi da ka zo nan babu wata azaba a duniyan nan da mutum zai wa mutum face na shirya zan maka ita. Amma kana faɗin wannan magana cewa saboda na sauka daga hanyar Allah, wallahi sai Allah ya san hijabi tsakanin, ba zan iya maka komai kuma ba. Ka fi ƙarfi na. Ka je ka nafe maka. Har ya ce da shi laita lam yakun ma kan. Ina ma abin da ya faru bai faru ba. Jita amma tsaya tukun. Wai ina ka shiga ne? Ko kwana biyu, kwana biyun nan?
Za a yi magani
To asiri. Sai ce wallahi kuntu mukhtabi'an inda yahudiyyin huwa alladhi amanani wa lam yukhrijni ilayk li'annani akhafu minka an taqtulani. Sha. To ya aka yi Abu Bassam? Sai ce a na gaya wa Abu Ilyas wannan bai Yahudan, ina da almajiri na a fadanka gashi. Na ce da Allah ya zo ya kawo ni wurinka a yafe min. Ai malam sai zo zuciya ya kalli abu sai ce amma ko Allah wadanka kai. Ashe kai dan iska ne? A yaren mu kenan irin na yau. Ba Yahude wanda ba dan addinin mu ba ya bashi kariya daga garin shekara guda, kai kuma ya karantar da kai, kai masa khidlan. To shi la takun khadhulan. Kun gane mahallin shaɗi na? La takun khadhulan, rejector. To wallahi sai ce da shi fita daga fadana, la arani Allahu wajhaka fil qiyama, ko Allah yana karin ganka.
Haka Bassam ya fita a wulakance, aka ce an gan shi yana tsintsintar abinci a bakin titi. Sai ce asaba ne du'a'u shekhi Talut Jabbar. To abin da nake cewa, ashe bishi yuzkar, kada ɗalibi ya zamanto kasulan, ajulan, malulan, jahulan, sannan kuma khazulan. To kaga shi Abu Bassam ya zama khazul. To ana samun irin da yawa a zamanin yau misali. Ɗalibi yau
Yake cewa la yakhdhulu.
Ƙwarai da gaske, daga khizlan ne ai misali. Na fata an gane ko?
Malam, biyar kenan?
Eh, biyar.
Ok, to da shida ne na ji.
Eh. Eh, na faɗi guda biyar ne ai. Sai dai kuma akwai abu uku da ya kamata ka riƙe. Ka zamanto sa'ulan, mai yawan tambaya. Aqulan, mai cikakken hankali, kuma fa'ulan, mai fata, hopeful. Ba fa'ulan na aiki daga alfa'alu. Okay? So five things negative, three positive. Araftum? Saboda haka sai baiti na nawa, malam? Mun ƙara fassarawa?
An fara na 12.
Eh, mun fassara na 11?
Ba mu ƙarasa ba,
Yazdadu fihi tajammul.
Yawwa, watardaduhu, maimaita karatun Ƙur'ani, yazdadu fi tajammula, yana ƙarawa fi shi ɗalibin tajammulan, wallahi kyawu ne. To ai haka ne. Ka ji yaro malam wajen musaba'a, ka ji yaro ya zo a musabaka, yaro da qira'at guda 10 nan kowane ka ja mai. Yanzu kuke ba da misalin malam wane ne na anno.
Zaran.
To kaga menene shi Qur'ani kullun ka karanta shi yana ƙara maka kyawu ne. Eh wallah. Allah ka ba mu littafin ka.
Amin.